Da ɗumi-ɗumin shi ga al'ummar mu Hausawa, ko mu ce duk wasu baƙin haure wanda suke zaune cikin ƙasar Algeria. To a halin yanzu al'amura fa sun ɗau zahi, musamman ma a cikin babbar jiha ta ƙasar, wato Alger. Kame ne ake yi ba ƙauƙautawa, wato kame mai matuƙar haɗari wanda shugabannin ƙasar ta Algeria suka tada, wato kamen da ake yi duk shekara, musamman ma idan shekara ta taho ƙarshe. Ana kame kimanin guda biyu ko zuwa uku masu zahi a cikin lokacin farko-farkon ƙarewar shekara, wato wata 2 zuwa wata 1.5 na ƙarshen shekara. Dama an saba yin irin wannan kamen a cikin ƙasar. A halin yanzu fa al'amari sun dagule sosai da sosai. Duk wani wanda yake cikin ƙasar nan ta Algeria to ya san inda dare ya mishi, ko kuma mu ce ya nemi mafaka, musamman cikin wannan watan da yake ƙoƙarin ƙarewa da farko-farkon watan da za mu shiga, wato watan Disambar. Yanzu maganar da muke muku, a ranar jiya da kuma ranar yau a cikin babbar ƙasar, wato Alger, babban birnin ƙasar Alger, dakaru ne na musamman, wato kamar jandarmomi da polisai, aka kwaso masu tarin yawa wanda ba su da adadi, aka kawo su a wasu manya-manyan chantier, musamman ma chancen nan da ake ma laƙabi da suna Rahmaniya, wadda babbar chantier ce wadda duk wani baki wanda yake zaune cikin ƙasar Algeria ko kuma wanda yake zaune a babban birnin, wato capital Asima Alger, to ya san wannan chantier kin wadda ake ma laƙabi da suna Rahmaniya, wadda babbar chantier ce, akwai baƙaƙe masu tarin yawa a ciki, wanda dubunnan baƙaƙe ne suke aiki a ƙarƙashin Larabawa a wannan chancen. Amma a halin yanzu ga baki ɗayansu, ko mu ce kaso 80 a cikin 100, ga baki ɗayansu sun shiga hannu. Yanda al'amarin da ya kasance a ranar farko, a ranar jiya, ranar Lahadi da safe, wato tun wayewar gari irin kimanin ƙarfe 6:30 ko kuma ƙarfe 6, jami'an tsaro masu tarin yawa suka zo mota-mota, inda suka ma chancen gabaki ɗayan takuri, suka kewaye ta ba shiga ba huta. Daga bisani kuma aka turo ma'aikata suka shigo cikin chantier kin, inda suke bin logement logement suna ƙwanƙwalo duk wasu wanda suke cikin gidaje. Haka zalika ana kamo duk wasu wanda suke kan aiki. Kai, in takaita muku dai al'amarin wannan, har wanda suke aiki ko wanda suka ruga, to ba a bar su a wannan al'amari ba. Kusan za mu ci baki ɗayan wanda suke cikin chantier kin wannan sun shiga hannu a wannan samaman da ma'aikata suka yi. Baya da haka, wannan kamen ya ɗauko wani sabon salo inda suke yin kame saɓanin yadda suka saba yi a da. A da suna shigowa ne su ringa juye-juye kawai, su kama mai tsotse su tai su bar mutane a ciki. To amma wannan karan fa abin ya canza zani, inda ma'aikatan suke bi logement logement da ɗaiɗai suke bi. Idan suka je tun daga ɗakunan farko har la terrasse, wato har samar gida na ƙarshe, sai sun bi sun bincika sun gani, sai dai wanda Allah ya sanya ba zai shiga komar hukumar ba. Daga bisani kuma sai Allah Ubangiji ya kare shi. Duk wani wanda Allah ya sanya da rabon ba zai shiga hannunsu ba, to ba shakka babu yanda za su yi da shi. Wannan dai abu ne wanda aka saba yi, ba bakon abu ba ne, wato kamkame a cikin ƙasar. Amma za mu iya cewa dai tun cikin shekarar nan ta 2024, shekara ta 2024, wannan kaman ba lalle in an yi irin shi ba ko an yi makamancin shi ba. Idan ba kuma ce ba, 'yan kwanakin da suka gabata dama mun fitar muku da sanarwa akan cewa al'amarin fa a halin yanzu sai wanda Allah ya kare, domin gwamnatin ta shirya yin wani takamaiman kame mai zahin gaske wanda muka gaya muku, muka ce daga cikin watan nan zuwa farkon watan da za mu shiga na shekara ta 2024, wato watan ƙarshe na Disambar. To duk wani wanda yake aiki a cikin chantier ko kuma wanda yake aiki a cikin gari, to ya kamata ya san wani irin taku zai yi, wasu irin wurare zai shiga, domin komai yana iya faruwa da shi. Musamman ma wanda suke aiki a cikin gari ko kuma masu mu'amala da mutane a cikin gari, ko wanda zaka ga idan sun sauka daga aiki za su ɗauki wanka su tafi cikin gari domin yawo ko kuma yawon shaƙatawa. To a halin yanzu yana da kyau mutum ya sani wannan al'amari matuƙar ya ce zai ci gaba da yin shi, to ba shakka ma'aikatan nan za su ritsa da shi. Mu dawo maganar mu ta yadda aka gudanar da kaman na chantier in Rahmaniya. Daga bisani da suka shigo suka lalube mutane ga baki ɗaya, duk wasu wanda suka kamu, to ana zauwa a tara su a wani wuri ne, wato kam sun yi wani kuri ne inda suka tara mutane. Ma'aikata sun kewaye wani wuri, duk wanda aka kamo, wanda aka koro, sai a zo a sanya su a wannan wurin. Daga bisani kuma aka zo da manya-manyan karakare, wato transport, wanda ake ɗura mutane, daga bisani a tai da su gidan rufule. A can ne ake zuwa a ƙwace musu duk wasu abubuwan da suke jikinsu, in ma salula ce, in ma kuɗi. Kai, in takaita muku, har takalma in dai masu kyau ne a ƙafarka, ma'aikatan nan ba su kama ka, ba su barin ka da shi. Tsaf sai sun hudda maka wannan takalmin daga ƙafarka, domin suna cewa baka zo da shi ba, a ƙasar su ka same shi, to a ƙasar su za ka bar shi. Kuma dai in takaita muku al'amarin wannan harkar, wannan cin mace ce ake, ko mace yawancin ma'aikatan nan to kusan gabaki ɗayan su barayi ne.
Ga kaɗan daga cikin jawabin wani wanda yake cikin tawagar nan, wani Bahaushe wanda ya turo mana wani bidiyo. Ku saurara ku ji abin da yake cewa. Amma yana da kyau mai kallon mu da sauraron mu, kar ka mance ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo, musamman abubuwan da ya shafi ƙasar mu ta Algeria da kuma ƙasar mu ta Niger da kuma wasu al'amura wanda suka shafi ƙasashen da mutanenmu suke zaune domin neman halalinsu.
To, to, to mutane na, ku duba ku ga halin da mutane baƙaƙe suke ciki a cikin wannan ƙasa ta Algeria. Wannan wata unguwa ce da ake gina ta ana ce mata Rahmaniya, amma a nan ana ce mata Shance. Ku duba ku ga halin da suke ciki. Yau muna 24 ga watan 11 2024. Ku duba ku gani taron jandarmomi yadda aka zo sun ce sai sun fitar da duk wani baƙi da ke cikin Alger.